الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a, assalamu alaikum. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu wannan lokaci da aka kammala tafsirin Alkur'ani mai girma. Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, muna maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi bisa karantar da mu da kai. A kamar yadda jiya muka karanta tambaya ta zama bashi ce, malam kuma ya ce a dakata sai yau insha Allah zai amsa ta. To insha Allah yanzu za mu sake karanta ta domin samun amsa daga malam. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda yar uwa ta rubuto cewa malam, mijinta ne ya sake ta, ko miji ne ya saki matarsa alhali tana cikin haila, shine take tambayar cewa idan ta tashi irga kwanakin idda, za ta fara ne daga wannan haila da take ciki, ko kuma sai ta bari ta gama ta fara wata sabuwar haila? Wannan ita ce tambayar ta take so malam a warware mata wannan matsala. Allah ya taimake ka.
Maganar da babu saɓani a kai, fatawar da babu saɓani a kai shine ta bari sai ta sake sabon wani jini, sai ta irga shi shine na farko. Wani jini sabo in ta yi shi shine na farko, sai na biyu, sai na uku. Amma wasu sun ce tun da dai bata gama al'adar ba ya sake ta, tana cikin al'ada ya sake ta, to tana gama wannan al'adar za ta lissafa ta yi ɗaya, sai kuma ta ƙara wani ta yi biyu, sai kuma ta ƙara wani ta yi uku. Kenan a maganganun guda biyu, idan mun ɗauki wancan ra'ayin na farko, wannan jinin na farko baya cikin lissafi, na biyu da na uku da na huɗu ne zai zo shine. Wallahu ta'ala alam. Ba kuma ana halatta yin sakin mace ne tana al'ada ba. Yan uwa su sani cewa sakin mace tana jinin al'ada talaqul bid'i ne, bid'a ne. Ba a so a sake mace tana al'ada. An fi son sakin mace ta gama al'ada kuma namiji bai kusance ta ba, to sai a sake ta. Wannan shine daidai. Amma mutum ya sake matarsa tana al'ada, wannan ba a so. Abdullahi dan Umar ya taɓa sake matarsa tana al'ada. Sayyidina Umar babansa ya ji labari, ya kai kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga wannan yaron ya sake matarsa tana al'ada. Manzo Allah ya ce murhu falyuraji'aha, ka umarce shi ka ce masa ya mayar da ita. Idan ta yi jini ta yi tsarki sai ya sake ta, tsarkin da bai shafe ta ba. Da haka mazajen yanzu saki ma na sunna wasu ba su iya shi ba. Saki yanda ake sakin mace ma sai dai zuciyar sakin kawai, amma ba a iya sakin ba. Ya kamata in mutum zai saki ya tambayi malamai yaushe ne ake sake mace. Ana sake mace ne idan an tabbatar ta yi jini ta gama kuma ba a sadu da ita ba, don ba a da shakkar ko tana da juna biyu ko ba ta da juna biyu. Ina fata ana fahimta, don kada zo a samu rikicin na tafi na batta da juna biyu ko babu juna biyu. Ya kamata a kiyaye, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Sai a tambayar ta biyu, malam, take cewa miji ne ya saki iyalinsa, sai dab da ta kusan gama idda sai ya ce ya mai da ita. Bayan ya mai da ita, kafin ta tare kuma suka sake samun wani saɓani ya sake ta. To tambayar anan shine malam, tambayar anan ita ce, shin za ta ci gaba da irga waɗannan ƙarashin kwanakin idda ne, ko kuma wata sabuwar idda za ta irga?
Na farko dai, idan mutum ya sake matarsa saki na kome, ma'ana sakin da za a iya dawo da auren, kafin ta gama idda, ko dai jini 3 ko wata 3 idan ba ta jini, yana da dama ya ce ya dawo da ita in yayi ra'ayi da baki, ko kuma in a gidansa take kawai ya tare a ɗakinta ya kusance ta, to ta dawo, ko bai buɗe baki ya ce ya sadu da ita ba, ya dawo da ita ba, ta koma automatically. Wani an samu wata matsala, Ina so ku sani saboda mutane ba sa tsoron Allah. Wani mutum ya sake matarsa. Da ya sake matarsa bai fa mayar da ita ba, sai ya je gidansu kamar zance. Kawai sai ya keɓanta da ita, sai ya sadu da ita. Sai ta kira shi ta ce, ita fa daji an ce idan miji ya saki mace ya sadu da ita ta dawo. Sai ce a'a, shi bai dawo da ita ba. Sai ta ce to ya kenan? Sai ce shi dai bai dawo da ita ba. Shine sai ta tambaya, sai muka ce mata aikin dawo ai. Ai idan miji ya sake mata, in dai ya kusance ta ko bai ce ya dawo da ita ba, ai ta dawo. Wannan saduwar da ya yi da ita, to ai ya sadu da ita ne saboda matarsa ne. In ku haka ne, kin yadda bai dawo da ke ba, shi ma kuma ya yadda baki dawo da shi ba, to ya yi zina da ke ne. Kina sani kin ba shi dama ya yi zina da ke, kin zama karuwa kenan. Da haka sai ku zaɓi hukunci guda ɗaya da ya fi muku sauƙi. Ɗaya kenan. To sai ya ce ya dawo da ita. Idan mutum ya ce ya dawo da ita, to a ƙa'ida a shari'a to ta dawo. Kamar ya ta dawo kenan, ta zama matarsa. Wannan ko ya sadu da ita ko bai sadu da ita, ko ta tare ko ba tare ba, kawai sunanta me? Matarsa kawai. To tunda tana matarsa ne, sai kuma suka daɗa yin rikici kafin ta dawo gidansa, sai kuma ya daɗa ƙara mata wani saki. To da ya sake ta yanzu, ai an gama da wancan sakin, tunda ya ce ya dawo da ita. Yanzu yaushe za ta fara lissafi? Daga ranar da ya ce ya sake ta karo na biyu ɗin nan, to daga ranar ne za ta fara lissafin iddarta a wannan saki na biyu da ya ce ya mata. To ni kuma ina ba da shawara irin waɗannan mazaje masu saurin saki, bai kamata ma a rinka bari suna mai da matan ba, ko da sun mayar a tafi wajen alƙali a ladabtar da shi. Akwai mazajen da suke mugaye ne, azzalumai, ba son matar yake yi ba, amma dan ya azabtar da ita sai ta kusa gama idda kawai sai ya buga waya ya ce na fa dawo da ke. Ta yi kuka, ta zubar da hawaye, ai na dawo da ke. To a nan gurin mace tana iya tafiya gurin alkali don auren ai ba dole ba ne, tunda azzalimi ne, ta ce yana dukanta, babu abinci, ga uban duka, ga zagin iyaye, ga cin mutunci. To irin wannan auren me amfanin shi? Bai da wani amfani. To kuma ya ce ya dawo da ita. Su kuma iyayen zamani, ai sai yake haƙuri, al'amarin kaza kaza kaza. Ta yi haƙuri da duka, ta yi haƙuri da yunwa, ta yi haƙuri da cin mutuncin iyaye, ta yi haƙuri da kaza. Kuma iyayen ba kwa yi wa kanku adalci, kun mai da 'ya'yanku kamar neman kai kuke da su. Yaya za ka ɗauki ɗiyarka ka ba wa mutum ya zo ya rufe ta a ɗaki yana mata shegen duka kamar yadda ake dukan jaki? Ya zage ta, ya zagi iyayenta, ya ci mutuncin ta, ya tozarta ta. Kuma daga baya in ta zo saboda albarka irin taku ta iyaye da haƙuri da dattinantaka, sai a ce a je a yi haƙuri. Ya kamata a kira shi a ladabtar da shi, a nuna masa ba daidai ba. Yanzu wani kes da aka kawo mini, mijin fa da duka fa, sanda ya ɗauka irin gora ɗin nan ya zabga wa matan nan sai da ya karya mata ƙafa. Kuma baiwar Allah da yake mace ce mai haƙuri, da aka zo ana magana wai sai ce wai gurɗewa ta yi. Ka duba jaraba malam, ba fa gurɗewa ta yi ba, so duka ya mata sai da ya karya kafan. Kuma aka gane aka ce a yi haƙuri. Ya kamata a gyara wannan maganan, a yi haƙuri, a yi haƙurin na a gyara. Allah ya mamu ikon gyarawa. Da haka idan miji yana zalunci, idan miji yana cuta, ya saki mace kuma aka ga ya sake dawo da ita, ba wai ya gyara halinsa ko ya gyara ɗabi'arsa ba, a tafi wajen alƙali, a yi wa alƙali bayani cewa wannan mutumin azzalimi ne, ya kamata ka kashe auren nan, ya kamata ka ɗau mataki a kansa. Wallahi malam, akwai namijin da in ya saki mace bai kamata a bari ya mai da ita ba. In ana ba ku labarin bala'in da ke cikin rayuwar da wasu matan suke, labarin bai da daɗi, ba shi da daɗi. To amma Allah dai sauƙi, Allah sauƙi. Mu je malam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ya ce malam, suna da wani ɗan uwa ne da ya himmatu wajen tafiya Neman kuɗi, abin da ya shafi haƙar zinari. To amma cikin bayanan da suka yi masa sun ce wannan sana'a ce da take da hatsari, domin shiga ake ƙarƙashin ƙasa ana tono, mafi yawanci ma ƙasa tana rubtawa har ma mutum ya kai ga ya rasa rayuwarsa. To sun masa wannan bayani bai dai gamsu ba. To damuwarsu anan shine, malam, idan har ya tafi akan haka kuma ya je ƙasa ta rubta akan shi, idan har ya mutu, meye matsayinsa? Wannan shine tambayar tasu.
Ya mutu yana matsayin musulmi mana, wanda ya mutu yana kan sana'arsa. Asali ya je neman arzikinsa ne ko ya je neman halal ɗinsa ne. Kawai abin da za a ce, sana'ar tana da haɗari, ya yi taka tsantsan dukkan aikin ko duk tonon zinarin da yake ganin zai iya yiwuwa ya halaka a ciki, to ya janye, ya rinka dai taka tsantsan. Ai ba za a ce ba zai yi ba, tunda dama manually ana yi, ana yi a surviving, ana yi kuma a mutu ko. To sai ya tafi ya ga cewa neman arziki ne, tunda harkar dinari kaga babbar harka ce. Sai ya tafi. Ai ba ya tafi don ya kashe kansa ba ne. Ba mai hankalin da zai shiga yana sane ya mutu, sai dai kawai kwaɗayin duniyan ya sa yana tsammanin ba zai mutu ba kuma ya mutu. To mu za mu kyautata masa zato bai shiga da niyyar ya kashe kansa ba, da haka sunansa musulmi kuma ya mutu akan hanyar neman sana'arsa. Allah ne ya san ya zai da shi. Abu na biyu, ba ga direba mai tuka mota ba. Yanzu tuka mota trailer ko J5 ko ma wace mota, babu hadari a ciki? Ba a faɗuwa a mutu? Direbobi nawa motocin suka kashe su? To sai mutum ya zo ya sayo mota ko aka sai masa mota zai yi sana'ar tuƙi, sai iyaye suka haɗu suka ce, ko yan uwa suka haɗu, wannan sana'ar taka akwai haɗari, ana yin haɗari a faɗa gada, ana yin haɗari a faɗa rami, ana iya mutuwa, mota tana ƙonewa, tana kaza, kar ka yi. Sai ya tafi, sai ya je yana tuƙinsa, sai ya faɗi ya mutu. To me matsayinsa? Musulmi ne, ya mutu yana sana'arsa. Ina fatan kuna fahimta. Allah gane da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Saboda lokaci malam, waɗannan takardi kuma na neman addu'o'i ne. Akwai yan uwa da suka rubuto suka ce muna neman malam da sauran al'umma musulmi da su taimaka mana da addu'a sakamakon sace ɗan uwansu da aka yi a daren jiya. Ma'ana an yi kidnapping ɗin shi a daren jiya, bayan da daren jiya. Na'am. Muna fatan Allah ta'ala ya bayyana shi cikin sauƙi kuma ya ba shi kariya. Shine Alhaji Shehu Jauro Bose. Akwai yar uwa da ta turo kuɗi ₦500, tana roƙon a taimake ta da addu'a saboda fama take da wata jinya. Allah ta'ala ya bata lafiya. Akwai ɗan uwa da ya turo shi ma malam da al'umma a taya shi da addu'a saboda wai an sace masa waya mai matakar tsada. Allah ya sa ya gane ta. Wannan kuma wata sanarwa ce ita kuma, ana gayyatar al'umma zuwa sallar jana'iza gobe idan Allah ya kai mu. Mahaifiyar Hamza Ibrahim, komanda na Hunters Akko Division. Allah ya mata rasuwa, za a yi jana'izar ta gobe ƙarfe 10 a ƙofar Lami Ɗan Akko. Muna fata Allah ta'ala ya jikanta ya yafe mata. Da akwai sauran jana'iza ma guda biyu ne, don haka muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta wa duk wanda suka rasu, mu kuma in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Assalamu alaikum warahmatullah.
To muna addu'a ga bawan Allah nan da aka ce an yi kidnapping an sace shi, Allah bayyana shi. Amma yawanci ya kamata ku gane wannan kidnapping ɗin da ake ba irin wancan na daɗin ba ne na mutanen daji da bindiga da waye. Yan iskan gari ne kawai suke shiryawa su sa fuskar su bula, su je bayan gidan mutum su kame shi su ɓoye shi, kawai a ce an sace shi. Ku ƙara bincike sosai, ku ci gaba da addu'a. Kuma muna kira ga gwamnati, duk wanda aka kama shi yana irin sace mutanen nan a cikin gari aka kama shi ko informa ne mai bada labari, to ya kamata a masa hukuncin da bai zai yi sha'awar da zai sake koma wannan sana'ar ba. Ko mutanen gari su yi masa hukuncin da nan gaba ba zai sake dawowa ya ci gaba da wannan aikin ba. Akwai renin hankali da renin wayo a ciki. Allah ya tona asirinsu, Allah Ubangiji ya mana maganinsu. Akwai mace-mace da aka yi ta yi a wannan gari tun bara da muka gama tafsiri zuwa bana. Da yawa mutane an ya musu rasuwa, maza da mata. Ina amfani da sunan wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani A wannan gari mai albarka, ina miƙa ta'aziyya ga iyaye, ga 'yan uwa da abokanai da mutanen gari gaba ɗaya. Ina mana ta'aziyar mutuwar waɗannan bayin Allah gaba ɗaya. Ina musu addu'a ta musamman da bakinku, Allah ya sa dukansu 'yan aljanna ne. Na farko, Alhaji Adamu na Cilo bayan sakatariya, Allah ya ji kansa da rahama. Alhaji Ahmadu Musa maji daɗin Akko, shi ma Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya yafe masa. Akwai Alhaji Baba Dija a tashar Magarya, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama. Akwai Alhaji Ibrahim Bello Baffa Ibrahim Eskimo kenan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya yafe masa, wadda kwanan nan ya rasu, unguwan Jalige kenan, wanda ɗansa Alarama Muhammad Kabir muna da ya haddace Qur'ani, ya san Qur'ani, irin wannan yaron za ku daɗe ba ku samu ba a garin nan ko a ƙasar nan. Yaro ne da Allah ya bashi Qur'ani na gaske, makaranci sosai. To ko wannan sadaka jariya da Allah ya sa wannan bawan Allah ya tafi ya bar ɗansa, ai yayi ƙoƙari. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Akwai Alhaji Dahiru baban wanka, shi ma a tashan Magarya, shi ma ya rasu, Allah ya ji kanta rahama. Akwai Malam Awwal Awo unguwar Sarkin Noma, shi ma Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Malam Musa Bororo unguwar Kwata, shi ma ya rasu, Allah ya masa rahama. Akwai Baballiya Sarkin Hausawa unguwar Karofi, shi ma Allah ya masa rahama. Akwai Alhaji Adamu Baba Audi, ciyaman a Fitiyanul Islam kenan, tashan Magarya, shi ma muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Muna addu'a wa iyayensa da yan uwa gaba ɗaya. Alhaji Bello Lamba dagacin Lamba, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa. Alhaji Audu Mahauci unguwar Mega Quarters, shi ma yau ɗin nan Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Shi ma ɗansa muna tare da shi a nan, yana cikin makaranta Alkurani ko masu mana limanci da kiran sallah a nan masallaci. Bara ma ya zo nan gurin mun gaisa da shi, Allah ya masa rahama. Akwai Malam Ahmadu Mai Gishiri unguwar Tsamiya, Allah ya ji kansa rahama. Akwai Babba Cadi tashan Magarya, Allah ya masa rahama. Malam Abdullahi Bombi Siniya, wato masinjan Akko LGA, shine yana a bayan sakatariya, shi ma Allah ya masa rahama. Malam Babayo Kolo, shi ma bayan gidan sarki, ya rasu, Allah ya masa rahama. Alhaji Audu direban PDP Jauro Musa, shi ma ya rasu, Allah ya masa rahama. Malam Babban Sho Jauro Musa, shi ma ya rasu, Allah ya masa rahama. Malam Garba a Orbiko Custom, shi ma shekaran jiya Allah ya masa rasuwa, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Akwai Babba Umaru a nan unguwar Akwayal, gidan Baba Anke kenan, a babban su Isubu, babban su su Mamman, su Babba Hussein da ake faɗa can dai unguwar mu, unguwar Akwayal, Allah ya ji kansa rahama. Shi ma bara na je gida na gaishe shi. Akwai wata tsohuwa dattijuwa ana ce da ita Yawuro. Ita wannan Yawuro abokiya ce, sa'ar mahaifiyata ce. Ina tunowa muna ƙananan yara muna zuwa gidanta, mu je in ta soya ƙarago mu je mu karɓo ƙarago mu ci. Muna son ƙarago lokacin muna yara. Wallahi tsohuwa ce mai kyautar ƙarago ƙwarai da gaske. Da haka duk shekara idan na zo sai na je na gaishe ta, in tuno wannan ƙaragon da take bamu. Allah ya yi mata kyauta, Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata, ita ma ta rasu. Baran can mun je mun gaishe ta, tace to malam, ko in ka dawo zaka same ni a unguwar Akwai can wajen makaranta kenan. Akwai ɗanta Ibrahim Sitas, shi ma ya rasu. Akwai Hajiya Uwani kan Bariki, ita ma ta rasu. Akwai Baba Ahmed Tugga Tambe, shi ma ya rasu. Malam Garba unguwar Waja, shi ma ya rasu. Suna nan da yawa dai. Na ce ba mu da yadda za mu yi ambace waɗannan bayan Allah a garin da suka rasu, amma tun da wannan majalisi namu yana tare da 'ya'yansu da 'yan uwansu da dangi da saura da yawa, to sai dai mu yi ta yi mu ta faɗa ga baki ɗaya. A bara ma in za ku iya tunawa, muna gama tafsirin nan Allah ya rasuwa wa baban Alarama Alhaji Sa'idu mai yaƙi kenan, baban Alarama Baba Lawan kenan. Shi ma yanzu idan watan Shawwal ta zo ya shekara guda kenan. Dukkan su gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mu ma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Da sunan wannan majalisi muna musu addu'a, Allah ya sa yan aljanna. Da sunan wannan majalisi muna muku ta'aziyya ga baki ɗaya, kowa da kowa. Allah ya sa mu cika da imani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.